Amma kafin nan sai a gyara zama a sauran labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce an kwantar da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a asibiti tun a ranar Litinin, ba tare da ta faɗi takamaiman abin da yake damunsa ba da kuma dalilin da ya sa aka yi tsidda batun, duk da cewa tun a farkon makon nan abin ya faru. Austin mai shekaru 70 ya kasance mutum na biyu a jerin masu ba da umarni ga dakarun Amurka baya ga shugaba Joe Biden. Kuma ayyukansa sun hada da zama cikin shiri a kodayaushe saboda al'amuran da suka shafi tsaron ƙasa.
The department spokesman says Austin is recovering well, but it's not clear when he'll be released, and says the hospitalization wasn't made public until
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai ta AP kenan take cewa kakakin ma'aikatar ta Pentagon ya ce Austin na samun lafiya, sai dai ba a saka lokacin da za a sallame shi ba. Daga cikin muhimman ayyukan Sakatare Austin akwai zama cikin shiri don mai da martani dangane da abin da ya shafi harin nukiliya. Mayakan Hezbollah sun ce sun harba sama da rokoki 60 kan sansanonin sojin Isra'ila a yau Asabar. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce hare-haren martani ne na farko kan kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, Saleh Al'aruri, a farkon makon nan. Ita dai ƙungiyar ta Hezbollah ta yi amanna cewa Isra'ila ce da alhakin kisan Aruri, duk da cewa har yanzu hukumomin ƙasar ba su ɗauki alhakin harin ba. A ranar Juma'a shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah ya ce ya zama wajibi su ɗauki fansa, yana mai cewa yin shiru ya fi haɗari idan aka kwatanta da matakin ramuwar gayya da suke ɗauka. Hamas da jami'an tsaro a yankin sun alakanta harin da ya kashe Aruri da wani harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai, ko da yake Isra'ilan bata fito fili ta ɗauki alhakin ba. India ta faɗa a daren Juma'a cewa ta kwashe mutum 21, ciki har da 'yan ƙasar ta 15, daga wani jirgin ruwan 'yan kasuwa a arewacin tekun Arabia da masu fashi a teku suka kai wa hari. Wani jirgin yaƙin ruwa na India ne ya gudanar da wannan aiki na ceto. Ita dai ƙasar ta India ta tura jiragen yaƙin ta, ciki har da na sama, a tekun Arabian bayan da mayaƙan Huti da Iran ke marawa baya suka fara kai hare-hare akan jiragen 'yan kasuwa. Wata sanarwa da dakarun ruwan India suka fitar ta ce jiragen su sun kai ɗauki ne bayan wani kiran neman taimako a lokacin da wasu masu fashi a teku ɗauke da makamai suka hau jirgin mai ɗauke da tutar Liberia. An aike da saƙon ne zuwa hukumar da ke kula da ruwan Burtaniya, wacce ke sa ido kan jiragen 'yan kasuwa da ke ratsawa ta yankin ruwan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kare tare da lalata wasu makamai masu linzami da Ukraine ta harbo, waɗanda suka bi ta saman yankin Crimea a ranar Asabar. Kazalika ma'aikatar ta rawaito cewa ta harbo wasu jirage mara matuƙa a daren Juma'a a yankin na Crimea a yammacin Bahar al-Aswad. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya sha alwashin kai ƙarin hare-hare a yankin ruwan Crimea da kuma cikin Rasha a wannan shekara. Hakan na faruwa ne kwanaki bayan da Amurka ta zargi Koriya ta Arewa da aikawa da Rasha makamai.
Our information indicates that the Democratic People's Republic of Korea recently provided
Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ke ne yake cewa bayanan da muke samu sun nuna cewa a kwanan nan Koriya ta Arewa ta samarwa Rasha maɗaukin da ke harba makamai masu linzami nau'in ballistic. Shekaru 10 da suka gabata Rasha ta karɓe ikon na Crimea ba ta halattacciyar hanya ba, hada da kudancin yankin da ake kira Krasnodar. Tsohon fitaccen dan wasan Brazil Mario Zagallo da ya taɓa lashe kofin duniya sau huɗu ya rasu. Zagallo ya lashe kofin duniya sau biyu a matsayin ɗan wasa, sau ɗaya a matsayin koci, sai kuma sau ɗaya a lokacin da yake riƙe da mukamin mataimakin kocin ƙungiyar Brazil. Ya rasu yana mai shekaru 92. Ga 'yan ƙasar ta Brazil, sunan Zagallo daidai yake da kalmomin kishin ƙasa da samun ɗaukaka a rayuwa. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Brazil Ednaldo Rodrigues ya kwatanta Zagallo cikin wata sanarwa da ya fitar a matsayin ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa na duniya. Asibitin Barardo da Zagallo ya kwanta ya ce a daren Juma'a fitaccen ɗan wasan ya rasu bayan da wasu sassan jikinsa suka daina aiki.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Rashin ingantacciyar wutar lantarki a Najeriya na daga cikin abin da ke ciwo al'ummar ƙasar tuwo a ƙwarya. A shekarar da ta gabata an samu katsewar wutar lantarki sau 12 a ƙasar.
A jawabinsa na sabuwar shekara, Shugaba Bola Tinubu ya sha alwashin kawo ƙarshen wannan matsala. Daga Abuja, ga rahoton da wakiliyanmu Rukayya Basha ta haɗa mana.
Matsalar wutar lantarki a Najeriya wani abu ne da 'yan ƙasar ke fatan ganin ƙarshen sa. A jawabinsa na sabuwar shekara, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sha alwashin magance matsalar wutar lantarki a ƙasar. Shugaba Tinubu ya ce za su yi iya ƙoƙarin su domin ganin an hanzarta inganta wutar lantarki da duk ɗan ƙasa zai mora. Idan za a iya tunawa, a taron COP28 da ya gudana a Haɗaɗɗiyar Daular Laraba a watan Disambar shekarar da ta gabata, Najeriya da ƙasar Jamus sun rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar inganta wutar lantarki a Najeriya, wanda kamfanin Siemens na ƙasar Jamus shine zai gudanar da aikin gyara matsalar wutar lantarkin a Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a lokacin mulkinsa ya taɓa bawa kamfanin na Siemens kwangilar dalar Amurka biliyan 16 domin inganta wutar lantarkin ƙasar, wanda har zuwa yanzu bata gyaru ba. Shin koya 'yan Najeriya ke ganin wannan yunkuri na shugaba Tinubu akan gyara harkar wutar lantarkin ƙasar?
Ni ra'ayina kawai su zo shine babban ra'ayina, saboda an yi ɗaya, biyu, maybe na uku sai a dace. Sun zo lokacin Obasanjo ba dace ba, sun zo lokacin Muhammadu Buhari ba dace ba. To maybe cikin yardar Allah wannan zuwan da za su, in Allah da mu muna fata a tunani nawa, saboda yanzu ma al'amarin wutan ya dan so mu canja ba kamar da ba.
Wutar lantarkin Najeriya abu ne mai mahimmanci a gyara ta, saboda gyaran wutar lantarkin Najeriya yana zai haifar da ƙananun masana'anta za ta ci gaba da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. So amma in kika duba abin da yake faruwa, abubuwan da suka faru a shugabanninmu na baya, gaskiya yau duk lokacin da aka ce za a yi wani gyara a Najeriya, to yana zama hanya ce ta neman kuɗin wasu.
A gaskiya harkar wuta harka ce mai matuƙar muhimmanci a ƙasar mu ta Najeriya, duba da yadda tattalin arzikin ƙasa ya dogara da wutar lantarki. So gaskiya wannan abu ne mai kyau idan za a tsaya a yi bibiya a gaya za a yi a tabbatar da wannan aiki.
A hirarsa da Muryan Amurka, Rulwanu Ladan, manazarci kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya ce bawa kamfanin Siemens aiki abu ne mai kyau.
Kamar yadda ake maganar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta gayyato kamfanin Siemens domin ba kamfanin Siemens kwangilar ciyar da wutar Najeriya gaba. Wannan ba sabon abu bane, ba abin mamaki bane. Kuma kamfanin nan na Siemens idan aka bashi irin wannan aikin ba abin mamaki ba ne, saboda sun yi ba ɗaya ba ba biyu ba a duniya, kuma aikin su yana da kyau. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Irin wayannan abubuwa sun faru a gwamnatocin baya, kuma duka matsalar bata wuce matsalar ciwon da shi ne ya riƙe hantar ƙasar nan ya hana ta ci gaba, ma'ana cin hanci da rashawa, wanda wasu shafaffu da mai a kowace gwamnati su ne za su bi ta baya su hana aikin yayi kuma a cinye kuɗin. Fatar mu shine gwamnatin Bola Tinubu ta yi ƙoƙari ta tabbatar duk wanda yake da hannu cikin cin kuɗaɗen da suka gabata a hukunta shi, a sa ido.
Yanzu dai 'yan Najeriya na dakon ganin yadda gyaran wutar lantarkin zai kasance nan da watanni 24 kamar yadda shugaba Tinubu ya ci alwashi. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 102.5. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu voahausa.com ko kuma shafukanmu na kafofin sada zumunta na Facebook da X da kuma Instagram. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na amsoshin tambayoyinku. Yau za a ji kashi na farko na ansar tambayoyin masu sauraronmu da dama kan ƙasar Falasɗinu, Isra'ila, Gaza da kuma Hamas kamar haka. Assalamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amurka. Ku bani tarihin ƙasar Falasɗinu da ke zirin Gaza.
Shin ko akwai mabiya addinin Kirista a cikin Falasɗinawa da ke fafutukar neman 'yancin ƙasarsu daga ƙasar Isra'ila? Mai tambaya a Tahiru Hashimu, garin Yarima, ƙaramar hukumar Gasol, Taraba, Najeriya. Ina ne ƙasar Isra'ila take kafin su mamaye ƙasar Falasɗinu, kuma daga ina Isra'ilawa suka fito? Mai tambaya Malama Messi Joseph daga Shandam, jihar Filato, Najeriya. Salamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku bincika min takaitaccen tarihin Hamas da kuma zirin Gaza. Mai tambaya Bello Isyaku Birin Fulani, ƙaramar hukumar Na Faɗa, jihar Gomban Najeriya. To idan malamai masu tambayoyin Attahiru da Messi da Bello da duk sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga kashi na ɗaya na ansoshin da wakilin a shiyar Adamawa da Taraba Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, jihar Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Na farko dai, tarihin ƙasar Falastinu da kuma Isra'ila tarihi ne mai ɗimbin yawa tarihin duniya. Babu wurare wanda suka samu cikakken tarihi da rubuce-rubuce a duniya kamar wannan wurin inda ke cewa ƙasar Falastinu nan a yau, inda Yahudawa suka mamaye shekaru da dama da suka wuce. Wato na farko abin da nake so masu sauraro su sani, wannan wurin yana da alaƙa da manya-manyan addinai a duniyan nan guda uku gaba ɗaya: addinin Musulunci da na Kiristoci, haka ma Yahudawa, duk suna da alaƙa da wannan wuri. Su Musulmai su ma suna dangantaka da wannan wuri sosai, especially akwai wani masallaci a wurin wanda ake kira masallacin Kudus. Musulmai sun ɗauki wannan masallaci mai muhimmanci, yana da muhimmanci a tarihin Musulunci sosai, amma tun da ba shi aka tambaya ba yau, bara mu yi magana kai ba. Haka su kuma Kiristoci da kuma Yahudawa, in ka duba tarihi ma, asali wannan addinan guda biyu zaka ce a wannan wurin suka tashi gaba ɗayan su. Yahudawa aka fara bayan Annabi Musa, ayi Annabi Isa a wannan wurin. Kun ga su Yahudawa suna bin addinin Annabi Musa ne. Haka a Kiristoci da suka zo suka bi Annabi Musa, suka sake bin Annabi Isa. A Musulmai kuma da aka tashi, wato Larabawa da suke wannan wuri sun bi addinin Yahudawa na farko, sun yarda da Annabi Musa kenan, haka kuma sun yarda da Annabi Isa alayhi salam, sa'annan suka ƙara yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shimfiɗa nake so in saka masu sauraro su sani cewa wannan wurin da ake tambaya ɗinnan yana da ɗumbin tarihi sosai. Duk addinai na duniya suna alaƙa da wannan wuri. Akwai wani ɗaya daga ciki wanda ya tambaya ko akwai Kiristoci a Palestine ko a Israel. Lallai duka wannan ƙasan guda biyu da ake faɗa a kai yanzu akwai Musulmai, akwai Kiristoci, haka kuma akwai Yahudawa. Wato Yahudawa masu bin addinin Annabi Musa, Kiristoci masu bin addinin Annabi Isa, haka kuma Musulmai masu bin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda su sun yarda da shi Annabi Muhammadu da Annabi Isa alaihi salam tare da Annabi Musa alaihi salam dukansu. To wannan zai gaya mana cewa wannan wurin akwai Kiristoci, kowa ya sani akwai su a wurin, haka kuma akwai Yahudawa, haka kuma akwai Musulmai. Yawa yawan Larabawa da suke wurin Musulmai ne, amma fa akwai Larabawa wanda ba sa sallah, wanda Kiristoci ne. Haka kuma akwai Larabawa wanda su kuma Yahudawa ne. Haka kuma za a samu Yahudawa wanda suka musulunta suna sallah ko kuma suna Kiristancin su. Don haka a cakuɗe suke. Sai dai in ka zo ta ɓangaren Palestine, yawa yawan su Musulmai ne Larabawa, amma akwai Kiristoci a cikin su wanda suka yarda da addinin Annabi Isa alayhi salam, ba su da yawa a cikin Palestine. Haka kuma in kai crossing ka tafi inda Yahudawa suke yanzu, wato Isra'ila, su ma akwai Kiristoci a wurin, akwai Musulmai, akwai Yahudawa. To wannan shi ma na ƙara shimfiɗa don masu sauraro su sani, akwai wanda ya tambaya ko akwai Kiristoci a wannan wuri, ko akwai Musulmai, ko akwai Yahudawa, duk akwai su a wurin. Sai dai ta ɓangaren ƙasar inda Palestine take yanzu, inda ake rigima, akwai Musulmai, su suka fi yawa wurin, kuma Larabawa ne masu yawa a wurin. Sa'annan akwai na biyun su sai Kiristoci, sa'annan mafi karkanta daga cikin su su ne Yahudawa. Don haka in watakila za mu ce wato 70 or 80% Musulmai ne, sa'annan akwai Kiristoci maybe 15%, 5% kuma sai mu ce watakila a Yahudawa. Wannan percent da nake bayarwa ba wai actual figures din Bane, amma kawai mai sauraro ya gane cewa Musulmai su suka fi yawa. Haka kuma in ka koma ɓangaren Isra'ila, shi kuma in ka je wuri, mafi yawan su a wurin Yahudawa ne. Sa'annan na biyu wanda yake bin su a wurin sai Musulmai, sa'annan na uku su ne Kiristoci. Don haka duk wani ɓangare akwai wanda zaka samu Musulmi, akwai Krista, akwai kuma Yahudu, Yahudawa wanda ake kiransu Isra'ila yanzu. To, wannan kenan. Akwai wani kuma.